Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. 'Yan bindiga sun kashe mutum huɗu a Abuja. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne a yammacin ranar Lahadi sun harbe mutum huɗu har lahira a ƙauyen 'Yan Babu da ke hanyar Kaita-Kwaku da ke ƙaramar hukumar Kwali ta Abuja. Wani mazaunin garin mai suna Ishaku ya ce, lamarin ya faru ne yayin da wani direban babbar mota da karen motarsa suka bar kasuwar Kwali zuwa ƙauyen Kwaku. Ya ce 'yan bindigan ɗauke da makamansu suka fito kwatsam daga cikin daji suka buɗe wa motar wuta, inda suka kashe karen motar nan take. A cewarsa, sun tisa ƙeyar sauran mutum ukun zuwa cikin daji a kan babur. 'Yan banga sun bi sahun masu garkuwa da mutanen da niyyar ceto waɗanda aka sace, sai dai abin baƙin ciki sun riga sun kashe waɗanda suka sace kuma sun tsere, inji shi. Ya ce 'yan bangar sun kwaso gawawwakin mutanen uku sun dawo da su cikin gari domin 'yan uwansu su musu jana'iza. Mai magana da yawun Rundunar 'Yan Sandan Abuja, DSP Anjuguri Manzah, ya tabbatar da afkuwar lamarin cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a ranar Litinin a Abuja. Ya ce rundunar ta fara bincike a kan lamarin domin ceto wasu mutane da masu garkuwa da mutane suka sace a garin. Har wa yau ya buƙaci mutanen ƙauyen da sauran al'umma su kwantar da hankulansu su ci gaba da harkokinsu kamar yadda suka saba, su ba wa rundunar goyon baya domin ta inganta tsaro a garin da sauran sassan Abuja. A ɓangare ɗaya kuma, gwamnonin jihohin Arewa sun yanke hukuncin saka mafarauta da 'yan banga domin yaƙar matsalar 'yan bindiga da duk wani nau'in rashin tsaro da ke yankin. Wannan ya biyo bayan yawaitar kashe-kashe a jihohin Katsina, Zamfara da sauran jihohin yankin. Jaridar Daily Trust ta wallafa, ƙungiyar gwamnonin Arewa waɗanda suka yi taro ta yanar gizo sun sake duba yanayin tsaron yankin, sun samu shugabancin gwamnan jihar Filato, Samuel Lalong. Gwamnan ya nuna damuwarsa da yadda rashin tsaro ke ci gaba da ta'azzara a yankin, wanda ya kai ga rashin rayuka da kadarori. Gwamnonin sun yanke hukuncin kafa kwamitin da zai dinga lura da tsaron yankin, wanda zai samu shugabancin Gwamna Yahaya Bello na jihar Kogi. Kwamitin ya ƙunshi gwamnan jihar Zamfara da na jihar Gombe a matsayin mambobi.